Komai illa bi dalili, sai da dalili. Yan uwa, kuna ji ko yan uwa? Wajibi ne kada mu karɓi komai, Allah na akuza shay, komai ma kar mu karɓa da suna addini illa bi dalilihi, sai da dalilinsa. Fal ilmu ma'rifatul huda bi dalilihi, ilimi shine sanin shari'a da dalilansa. Al haqqu bi dalilihi, har gaskiya shine da dalilinsa. Wa hadha huwa rutuba, wannan shine ɗaukaka, kama sami'tum qabla qalil, kamar yadda kuka ji a farko, rutubatin min rutubati sadiqin, wannan shine martaba daga cikin martaba ta masu gaskiya. Was-siddiq Abubakar radiyallahu anhu, Siddiq sayyidina Abubakar radiyallahu anhu, kana yu'radu kullu aqwalihi wa af'alihi ala ma ja'a bihi an-nabi sallallahu alaihi wasallam. Abubakar Siddiq ana bijiro da maganganunsa da ayyukansa akan abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi. Sayyidina Abubakar kenan fa kana fi rutubati siddiqi, shine farkon namba a cikin daraja ta masu gaskiya wanda suke da daraja ta siddiqiyya. Wa rutubati siddiqina a'la min rutubati muhaddis. A ce kai kana cikin siddiqina, wannan kalman ta siddiq da Allah ta'ala ya saukar da ita a cikin hadisi ingantacce cewa manzon Allah sallallahu alaihi ce Allah ne ya saukar da sunan sayyidina Abubakar daga sama as-siddiq. To wannan matsayin na siddiq shi yafi kowane matsayi da za a faɗa na wani muhaddis ne, wani doktoro ne, wani kaza ne, wani kaza ne. Rutuban da Allah ne ya saukar da mukamin ma ba a takarda aka bayar ba. In ji wani watakila ma an yi kuskure, watakila ma alfarma ne. Tunda duk yadda kuke ganin karatun addini musamman a jami'a alfarma ne. Ana so ne ka dan samu ka ganganta ka je ka yi da'awa, ka faɗi gaskiya don gaskiyan aka gina. Shi yasa da baka ji ana kari over jami'a ta islamiyya, ta an ji mutum ya samu kari over zai maimaita ko ya kake an baka takarda ka yi gaba. To wancan da Allah ya saukar ma ya bashi mukami, ya yabe shi, ya yi masa alkawari da aljanna, ana ɗora maganganunsa akan littafin Allah da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ce fadalan an muhaddis, balantana wani malamin hadisi. Fali haza mala yace saboda haka, saboda wannan ne in ji malam yake ce mu ɗauki sayyidina Umar radiyallahu anhu. Shi ma sayyidina Umar ana ɗora maganganunsa da ayyukansa akan abinda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi. Idan ya dace da abinda manzon Allah ya zo da shi a karɓa, inda ya kuskure a yadda shi. Hala ya ce fali hada, saboda haka ne kana akmal min sayyidina Umar, sayyidina Abubakar Siddiq akmal min Umar, yafi Umar radiyallahu anhu kammala, saboda Allah ya sauka masa da sunansa cewa shi as-Siddiq ne. Wa Umar ba'dahu, ga Umar bayan sa. Fa idza kana hadha ma'a Umar fa kaifa ma ma'a ghairihi ma'shar al-ahibba. Idan ya zamo sayyidina Abubakar da sayyidina Umar za a auna maganganunsu da ayyukansu da littafin Allah, ya ce ya ku yan uwa, to ya sauran maluma ku, ya sauran wanda za su biyo baya. Yace wa antum sami'tum kalama ahli al-ilmi, kuna jin maganganun malamai, kuna jin maganganun maluma. Yace wa tahqiq walillahi alhamdu, kuna kuma jin tahqiqin da malamai suke, walillahi alhamdu. Yace mun gode ma Allah. Ma huwa kalam, yace kun ji maganganun malamai. Ma huwa kalam Muhammad Hadi, ma huwa kalam Muhammad bin Hadi al-Madkhali. Yace ba maganan Muhammad bin Hadi al-Madkhali kuke ji ba, wa inna ma kalamu a'immatul huda, maganganun malaman shari'a ya kawo muku. Man huwa jabalun, wanda suke wannan jabalun fi hadha ad-din rasukhan, wannan manyan wato itace ne, wato duwatsu ne tabbatattu a cikin wannan addini. Ya kawo muku maganan kamar irin su Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah. Yace wa hadha wallahi min ajaib muwafaqat, yana cikin mafi girman wato abinda Allah ya datar da shi da su, an yakuna hadha daras fi hadhihi al-laila, ya zama wannan dare, wannan darasi a wannan dare ya zama shine wannan maganan da aka tattauna. Sai ni ma na ɗauko muku iya wannan maganan na gaya mana domin in rufe da wannan maganan na ƙarshe, shine cewa ba za mu zamo mu yi ƙoƙari mu roƙi Allah subhanahu wa ta'ala kada ya sa mu zamo wayanda mu ma jarabawa muke nan da Allah zai yi ya raba mu da addini na gaskiya, ya raba mu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya raba mu da rahamarsa. Kada ya zama mun zama kamar mun shiga gida, kamar mun gina gida irin gidan Ankabut, kana ciki kowa na ganin ka. Kada mu yi haka. Mun fatan Allah subhanahu wata'ala ya rinar da zuciyarmu da gangar jikinmu gabaki ɗaya a cikin wannan aƙida da manhaji mai albarka.
Amma musiba ne mai girma wannan cewa ba za a yi wa wani raddi ba ko lokaci bai. Ni ban san wani abu, ni yanzu tambayan da nake, shin akwai wani lokaci na faɗin gaskiya? A tsarin faɗin gaskiya akwai lokaci da za a faɗe ta? Shari'a kuma wadda yanzu mutum ne yake ciwo, zai aka ce da ya sha wannan maganin zai mutu, in bai sha ba, da ya sha zai, in bai sha ba zai mutu. Sai a ce kuma akwai lokacin da ya kamata a bashi, ba yanzu ba. Aƙida fa ake magana ya ku ƴan uwa, gwara mutuwa da shirka, gwanda mutuwa da bid'a. Duk wani sharrin da ka sani duniya, gwara shi da shirka da bid'a. Ƙarshen sharri da masiba shine shirka da bid'a. To yanzu shi ƙarshen sharri ne fa muke ciki. To sai a ce ga waraka, sai a ce wai ba lokaci bai yi ba. To sai wannan lokaci za a sha magani, kuma ga ana ga ciwo ya kama kowa. Shi yasa wannan yana da kyau, kuma ba ina nufin ina raddi ga maganganun da hukama suke kawo da kulli makanin makalu, duk wannan kula da kyau uwa. Ina ga ba batun aqida ake nufi ba wannan. Ana nufi in zaka faɗa mutum ya aje kayansa, ka gane wannan in ka faɗa mai ya buga ka, sai ka ƙyale shi saboda baka cancanci ba, amma ba wurin aqida ba. Da a ce akwai wani lokaci da ya kamata a faɗi gaskiya, da za mu fahimce shi wurin annaba, dan babu gurba da ta kai lokacin da Allah take ba mu labarin annaba, a tura annabi duk duniya kowa ya halaka, shi kaɗai ne yake da shari'a. To sai ya bari sai ya samu mutane mana sannan ya faɗi. Amma sai ya zo ya ce la ilaha illallah, ya ce watruku ma kana ya abu da aba'akum, har da zagi ma iyayenku, ba ma ku ba, ku bar abin da iyayenku suke yi. Mutum nawa yake da shi lokacin da suke? Ba kowa. A ce akwai nabiyin da zai tashi gaban Allah laisa ma'ahu ahad, to ya faɗi gaskiyan ko bai faɗa ba? Ya isar da saƙon Allah ko bai isar ba? Suwa suka saurare shi? Suwa suka bi shi? To wani lokaci ne ake faɗin gaskiya? Dama ba Allah yana aiko gaskiyan a faɗa ma mutane ne don su ji ba? Ai dama ba Allah ya aiko gaskiyan ba ne don kai kwalliya da shi ko don ka cika bagi ka aje gidanka, ba kuɗi ba ne ai. Ana ka ce kana da miliyan 10, dama an baka dan ka raba. Shi yasa wallahi in baka raba ba, ka ci amanan Allah, ka ci amanan manzon Allah, mun ci amanan addinin Allah. Shi yasa abin da ka sani ka fito da shi fat na gaskiya ka faɗa. Wallahi babu zalunci, ba wanda zai shiga cikin musiba a wannan zamani irin mutumin da ya san gaskiya yayi kifaɗi saboda tsoron abin da zai zo a wurin mutane, kamar yadda muka ji manzon Allah sallallahu alaihi ya faɗa a farkon maganar da na buɗe mai. Ku fito da abin da Allah ya sanar da ku, inda kuka yi kuskure a gyara muku, inda kuke daidai ku roki Allah ya karɓa muku. Wannan shine addinin manzon Allah. Wanda zai ji ya ji, wanda zai ƙi ya ƙi. Dama Allah bai turo ka dan ka shirya da mutane ba, a shirya yana hannun Allah. Haka Allah ya gaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam mutum ne, bashariya ce. Da haka wannan ba laifi ba ne dan mun yi wannan ru'ub da sauransu, bashariya ce. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ma sai da Allah yake ga masa fastaqim kama umirta wa taba man wala ta. Me yasa ake ga masa wannan magana? Ka duba asbabun nuzul, wasu ƴan qara'in ne na bashariya suke kawo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce masa faɗi abin da aka turo ka. A wani ya ce wa arij anil jahili, man tara jahilai ba za su daina abin da za su yi maka ba, za su ci gaba da yi ne aikin da Allah ya sa su kenan, kai kuma wanda ya sa ka kenan. Su ya sa su ihu, kai ya sa ka magana, to yi magana. Su kuma su ta ihu su ta haushi. Kowa yana aikinsa ne. Shi kenan dan wani na aiki sai ka daina naka. Tunda wani na cin abinci ni ba zan ci ba, sai ya gama ko sai ya daina. Ku dinga duba misalai wanda ba zai yi mu ɗabbaka su a rayuwarmu ba, amma sai mu zo cikin addini muna ɗabbaka su. A rayuwa ma ba za mu zai yi ba. Ina jin yunwa, amma tunda wani na ci abinci ni bari in haƙura. Sai da wani daina ci abinci sai in ci, saboda kada mu yi wasa. Ba zai yi ba. Shi sa tunda suna ihu ba za a faɗi gaskiya ba. Arzikinka ne faɗi. Shi yasa Allah ya zaɓi wanda duk Allah ya azurta shi da fitowa da gaskiya a wannan lokaci, sai manzo Allah ya ce yana da ladan sahabi 50.
Kuna ga hadisin kaga kamar ba za ka yarda ba, ya za a yi wani mutum ƙarshen al'umma ya zo ya samu ladan sahabi 50 irin falalan sahabbai a wani 60? To sai ka gana dalilin da yasa aka ce za a samu 60, ka gana shi ko guda ma da kira samu. Ai ba zai yi ba a ce mutum ya wuni yana aiki, a ce kai ka zo kayan aiki cikin minti 5 ladan ko guda jinga guda za a ba. Ka gano naka na minti gudan nan akwai haɗari a ciki da ya fi na nashi na wuni. Shi yasa jarabawa ce Allah subhanahu ta'ala ya mana a wannan lokaci, dole mu kula. Kuma jarabawan a fili take, ga ta sare ga ta a fefe, kada ya zamo ya yi mana guyubi ko ya shiga mana guyubi. A'a, gaskiya ne kirikiri, babu wani lokacin faɗin gaskiya sai lokacin da ka santa, da ka santa ka faɗa, kamar yadda annabawa suka faɗa aka ƙi su aka yi komi, dama ba dole ne sai an bi ba. Shi yasa ba dole sai ka tara mutane ba, ba dole sai ga mutum 1000 a gaban ka ba, sai an maka kabbara, sai an faɗi sunanka ba. Abin da ke dole kai ka bauta ma Allah, bauta ma Allah ne faɗin gaskiya, shine abin da Allah yake buƙata a gare ka. Allah ka sanya mu cikin masu faɗin gaskiya. Wannan yana ga nan insha Allah, dama ni ba magana zan yi ba, nace maganan da shi malamin shi zan yi insha Allah, anan zamu dakata a cikin abin da zan faɗa kenan. Yan uwa, mu kasance masu taimakon addinin Allah, kunu ansarullah, ku kasance masu taimakon addinin Allah, ku taimaki dukkanin mutumin da ke taimakon addini. Mu roki Allah ya sa mu zamo tare da dukkanin mutumin da yake tare da shi. Alwila wal bara, wannan wajibi ne mu dinga kallon shi, mu so mutumin da ke son Allah, mu ki mutumin da ke kin Allah, mutumin da ke tare da Allah muna tare da shi, ko mun san shi ko ba mu san shi ba. Wanda baya tare da Allah ba ma tare da shi, ko da a ɗan fare muka zo duniya, ko mun zo a ɗan fare aka raba mu, to ba ma tare, saboda baya tare da Allah da manzo Allah. Idan ko kana tare da manzo Allah, in kana tare da Allah, ko ba mu san ka ba muna tare da kai. Muna kuma fatan Allah ta'ala ya haɗa mu. Wannan shine abin da zan faɗa ya ku yan uwa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah, mun ji bayanin da malam ya gabatar mana. Bayani ne wanda yake kusan ya dunkula muhimman abubuwa a cikin shi. Na yi murna da na ji bayanin da malam ya yi, wato bayani ne na tashji'i ga 'yan uwa musulmi akan abin da yake na daidai. Karka damu da surutun mutane, domin dole ne sai sun maka surutu. Idan ka tsaya akan gaskiya, komai daɗewa Allah zai bayyana ta. Ta yi mutane a lokacin da kake musu bayani, ragowar guba da dauɗa na tare da su, sun hana su su fahimci menene kake faɗi. Amma a kwana a tashi suna fita daga jikinsu kaɗan kaɗan. Ko bayan baka da rai, waɗannan mane ko mawane da suka hana su fahimtar gaskiya yanzu sun rabu daga jikinsu, to sai kaga sun karɓi abin kuma daga baya. Amma idan kai ka gaza, to ta yiwu ba da kai Allah zai yi amfani ya isar da wannan saƙon mace, sai ya ɗauke sai ya ba wani wannan shi bai tsoron zargi ko ba zai zamo ya gaza ba kamar yadda ka gaza. Don haka dole sirrin guda ɗaya ne, haƙuri da dauriya. In dai har ka tabbatar da abin da kake kai daidai ne, to kai haƙuri ka ci gaba. Mas'alar ana gwada mutane gwargwadon imaninsu. Akan mas'alar hijabi sai a gwada mace cewa ta cire shi, kar ta sa. Idan tana sa hijabi ma ba za a san cewa ba matar aure ba ce, ba za a san cewa kai karama mace ba ce, ba za ta samu miji ba. Don haka ita nan jarabawan da ya tsaya ta shiga damuwa da tunani, wanda kai kuma kila a ganin ka wannan ma ba wani jarabawa ba, ba wani abu bane wannan. Gwargwadon imanin mutum gwargwadon yadda ake jaraba shi. Su annabawa ashaddun nasi bala'a thumma al-amsal fal sun fi kowa shiga jarabawa sai masu bi musu a imani Sai ba su bi musu a imani. Wanga wannan yana nuna imani ma ba mataki ɗaya ba ne, imani ma hawa hawa.